A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala auladil Husayn wa ala ashabil Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a jeren giyan shiri da za su riga zuwa muku a cikin waɗannan kwanuka na juyayi na Ashura mai taken matasan Ashura, wanda a ciki kamar yadda kuka sani ko kamar yadda ya gabata a shirin farko, mukan kasance ne tare da matasanmu a cikin zaure ɗin domin tunasar da kawukanmu akan abin da ya shafi Ashura, wanda a ƙarshe kuma mukan kasance ko mukan yi tambaya gare su domin ba da amsa wanda suke samu daga cikin jawabai ko abubuwan da mukan ambata domin tunawa da waƙi'a ɗin na Ashura. A daidai wannan lokaci ɗin a cikin zaure muna tare da baƙin matasan namu wanda za mu ji sunayensu daga gare su. To bismillah. Bismillah, wa muke tare?
Ali.
To Ali. Ali wane?
Ali Murtada.
Ali Murtada. To sannu Malam Ali.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mustapha.
Muhammad Mustapha. Masha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Mustapha Ismail.
Mustapha Ismail.
Assalamu alaikum, sunana Haidar Muhammad Sani.
Haidar Muhammad Sani. To muna yi ma bakinmu barka da zuwa. A masu kallon mu masu girma, a kamar yadda kuka sani a zaman da ya gabata mun yi bayani ko mun ɗan yi bayanai dunƙule akan abin da ya shafi dalilin da ya sa muke zaman Ashura ko, domin mun faɗa dalilai daga cikin dalilai wasu ko kuma wasu daga cikin dalilan da ya sa muke yin zaman Ashura, a inda kuma daga ƙarshe a zaman da ya gabata muka ambato kissan cewa manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya bayar da labarin abin da zai faru da al-Imam Hussein, kuma abin ya zo ya auku ko. To a yau za mu yi magana akan wani abu da yake da muhimmanci wanda a cikin zaman Ashura ɗin ko zaman juyayen da muke ya kamata ya zamo muna tunasar da kanmu. Wannan ko ba komai ba ne illa abin da ya shafi hadafin da ya sa al-Imam Hussein alaihi salam ya bayar da kansa da iyalansa akan wannan tafarki ɗin, ya jure ma dukkanin abin da aka yi masa akan wani irin abu ne. Lokacin da kake ɗan adam a ɗabi'an shi a lokacin da yake son ya cimma wata hadafi, mun san hadafi ko? Menene hadafi? Wa zai gaya mana meye hadafi? To a ba Mustapha ya gaya mana.
Buri.
Buri? To ai ka ƙara mana kalma ɗaya ne. Menene hadafi?
Misali kamar yanzu in kana da wani abu, in kana son ka zama wani abu to.
Abin da mutum yake so ya cimma.
Yawwa, abin da mutum yake so ya cimma. Kana da wani abu da ka sa a ranka kana son ka cimma wannan abun. Ko? Wannan shi ake ce ma mai buri ɗin kamar yadda kuka yi magana ko hadafi. So lokacin da mutum ya sa wannan zai yi wani tsari da shirye-shirye na yadda zai kai ga wannan abun ko? Misali mutum ne ya ce yana son ya zamo likita. Me zai yi? Zai fara karatu, ya fara abubuwan da zai kai shi ga ya zama wannan likita ɗin ko? To dukkan ɗan adam lokaci inda yana da hankali lokacin da yake wani abu yana son ya cimma wani hadafi ko? Baya yin abu kawai haka nan. Har Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci duniya ya halicce ta da hadafi. Da ya halicce mu, mu ma ya halicce mu da wani hadafi da yake so ya zamo mun haƙƙaƙa ko mun cimma wannan hadafin ko? To don haka shi ma al-Imam al-Husaini alaihi salam a cikin wannan motsin da ya yi, a cikin ƙin miƙa ma Yazidu mubaya'a da tsayawa gaba gare shi, akwai abubuwan da yake so ya cimma, akwai hadafin da yake so ya cimma. Abin da ya kamata shine mu yi ƙoƙarin tsamo waɗannan hadafin, mu ma a cikin rayuwarmu mu yi ƙoƙari, tunda muna kiran kanmu Husainawa ko? Mu Husainawa ne ko Yazidawa?
Husainawa.
Husainawa ne insha Allah. Allah ya sanya mu cikin su ko? To ya zamo mun yi aiki irin na al-Imam al-Husaini alaihi salam. Kada ya zamo muna aiki irin nawa? Irin na Yazidu. To wani hadafi yake so ya cimma al-Imam al-Husaini da har ya miƙa ransa Ya ba da ransa da 'ya'yansa da mutuncinsa da duk abin da ya mallaka akan wannan hadafin. Ya kamata mu gano wannan hadafin, mu ma mu yi ƙoƙari a rayuwarmu mu yi mene? Mu yi kwaikwayon wannan hadafin, mu yi ƙoƙarin cin masa a rayuwa, saboda hadafi ne mai kyau ko mummunan hadafi ne? Hadafi ne mai kyau. Don haka ya kamata ya zamo mun yi ƙoƙari mun tsamo, mun gano wannan hadafi ɗin domin mu yi amfani da su. To, daga ina za mu tsamo wannan hadafin? Daga ina ne za mu cicciro waɗannan hadafin ko waɗannan hadafofin da yake so ya cimma? Hadafin a dunƙule za mu iya gano shi ta hanyar maganganun da Al'imam Hussein alaihi salam ya yi, kama daga fitansa daga garin Madina zuwa zuwansa garin Makka, zuwa kuma kama hanyarsa zuwa Kufa. To, a cikin waɗannan bayanai da ya Al'imam Hussein ya tsaya zango-zango ko ya yi bayanai, ya yi huɗubobi, ya yi wasiƙu, wanda dukkanin a cikin wannan idan ka tattara akwai abubuwa masu yawa da za mu koya a cikin rayuwarmu, wanda rayuwarmu za ta yi kyau inda za mu kwaikwaya. To, a cikin waɗannan ne za mu zo mu tsamo waɗannan hadafofin. Na biyu kuma akwai ziyarori ko mukan je mu yi ziyara. Akwai ziyara da aka rubuta akan yi na Al'imam Hussein da sauran shuhada na Karbala ko shi ma a ciki za mu tsamo wasu daga cikin hadafofin, domin ya zamo mu ma mun yi ƙoƙari a rayuwarmu, ya zamo hadafi ne da muke so mu cimma daidai da ƙuduran da muke da shi, daidai da ikon da muke da shi. Wannan ne sai ya zamo mun amsa sunan cewa mu su wane ne?
Husainawa.
Husainawa, ba Yazidawa ba ko? Sannan mu gane menene su hadafin Yazidawa, mu yi ƙoƙarin yadda za mu yi mu guje masa, kuma mu faɗakar da wasu akan cewa waɗannan hadafofi hadafofi ne miyagu, hadafofi ne da bai kamata ya zamo suna kai komo ko suna sa'ayi domin cimmawa ba ko? To, wannan kenan. Daga cikin maganganu ko bayanai da Al'imam Hussein alaihi salam ya yi, wanda yake nuna, wanda a ciki za mu iya gane menene hadafin fitansa, shine bayani ko wasiƙa da ya rubuta zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwansa. Wannan ko ɗan uwan nasa shine ake kira da Muhammad ibn Hanafiya. Shi wannan Muhammad ɗin ɗan uwa ne, ɗa ne ga Imamu Ali alaihi salam, ɗa ne ga Imamu Ali, wato ɗan uwan Al'imamu Hussein alaihi salam kenan ko? Wannan sunan na Hanafiya ana cewa laƙabi ne na mahaifiyansa, to sai zamto ana jingina shi a gare ta. To, Al'imamu Hussein alaihi salam ya yi masa wasiƙa, ko in ce ya yi masa wasiyya. A cikin wasiyyan yana gaya masa cewa ga dalilin da ya sa yake ƙoƙari, yake yunƙuri, kuma ya ƙi domin fita, domin tsayawa gaba ga abin da Yazidu yake yi a lokaci guda, da kuma ƙin miƙa ma Yazidu mubaya'a. Saboda a daidai wannan lokacin idan Al'imamul Husaini alaihi salam ya miƙa ma Yazidu mubaya'a, bi ma'ana ya yarda cewa wannan hukuman da Yazidu ya ƙwata ko da babansa ya ƙwata, wacce take ta al'umman musulmi, shugabanci da jagoranci ta al'umman musulmi da suka ƙwata kama daga mahaifinsa zuwa shi Yazidun. Wato idan Al'imamul Husaini alaihi salam ya ba sa bai'a, yana nufin mene kenan? Yanzu ya zama ya yarda da shi. Kuma wannan hukuma ne da ake barna, ba a ƙoƙari wurin cimma hadafin musulunci, bal an dawo da jahiliya da sabon yanayi ne. To wannan yasa Al'imamul Husaini alaihi salam yake gayan abin da yasa yake ya fita din. Ga daga abin da Al'imamul Husaini alaihi salam yake cewa, yana cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai." Ya ce: "Haza ma ausa bihi Husain ibn Ali ibn Abi Talib ila akhihi Muhammad al-Ma'ruf bi Ibn Hanafiya." Wannan shine wasiya wanda Al-Imam Husain alaihi salam ya rubuta ga ɗan uwansa Muhammad ibn Hanafiya. Ya ce: "Innal Husain ibn Ali yashhadu an la ilaha illallah." Lallai Husaini ɗan Ali ya yi imani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ma'ana mu ma'ana yana koya mana mene? Mu yi wannan imanin ko? Ya zama mun yi imani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai wa? Sai Allah. Ya ce mana wahdahu la sharika lahu, wanda yake shi kadai ne ba shi da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu. Kuma sannan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, bawansa ne kuma wane? Kuma ɗan saƙonsa, manzansa ne. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu ja'a bil haqq, ya zo da gaskiya, min indil haq, daga wurin wanda yake shine asalin hakikanin gaskiya. Allah maɗaukakin sarki shine gaskiya na hakika ko? Wa annal jannata wan nara haqq, ya ce kuma wuta da aljanna gaskiya ne. Me yasa al-Imam al-Husaini alaihi salam yake ishara da wannan, yake ƙara tabbatar da wannan? Me yasa? Wa zai ba mu amsa? Mun san dalili? Mun san da me yasa al-Imam Husaini alaihi salam yake ƙara tabbatar da cewa wuta da aljanna gaskiya ne? Saboda a lokacin al'umma ta canza, wasu sun fara ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi na saƙo. Suna ganin kaman wuta da manzon Allah ya zo ya faɗi cewa akwai ta, da aljannan da manzon Allah sallallahu wa salamuhu alaihi ya zo ya ce akwai ta, kaman wani abu ne, kaman wargi ne, kaman wasa ne. Ya zamo ayyukansu suna nuna ba su yi imani da hakan ba. Wannan shi sa al-Imam Husaini alaihi salam yake ƙara jaddadawa, yake cewa wuta da aljanna gaskiya ne, wa annal jannata wan nar haq, gaskiya ne. Kada ku ɗauke shi abin wasa. Wanda ya ɗauki wuta da aljanna abin wasa ba gaskiya ba ne, me zai yi? Zai yi miyagun ayyuka ko? Ko zai yi kyakkyawan aiki? Wanda bai yarda da cewa akwai wuta da aljanna ba, ba batun kyakkyawan aiki a gaban shi. Amma wanda ya yarda cewa akwai aljanna zai yi aikin da zai kusanta shi ya kai shi zuwa ga ina? Aljanna. Wanda ya yarda akwai wuta zai yi aiki domin guje ma wannan wuta ɗin. Amma wanda bai yarda da shi ba zai yi aikin shi ba tare da la'akari da wannan ba ko? To wannan tunanin ya fara dawowa cikin al'umma. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallamu alaihi, sai ya zama mutane sun shagaltu da wasu abubuwa daban, an canza masu tunani. Su wanda ya sa manzon Allah al-Imam Hussein alaihi salam yake ƙoƙarin ƙara tunasar da su cewa lallai wuta da aljanna gaskiya ne, kar su ɗauka abu ne na wasa. To za mu je hutu, in muka dawo sai mu ɗora bayani akan abin da ya shafi wannan wasiya ta al-Imam Hussein alaihi salam. Masu kallon masu girma, a nan lokaci na zuwa hutu yayi, za mu je hutu insha Allah. In muka dawo za mu ɗora bayani akan abin da ya shafi wannan wasiya na al-Imam Hussein alaihi salam. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu da muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Shiri ne mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muke tunatar da kawukanmu akan abin da ya shafi Ashura ɗin, domin fito da darussan da suke ciki, domin yin amfani da waɗannan darussa ɗin a cikin rayuwarmu domin kyautatanta da kuma amsa cewa mu ɗin Husainawa ne na gaskiya. Muna cikin magana akan abin da ya shafi, me muke magana? Wa zai gaya mana? Ko amince? To a ba da a gaya mana me muke magana?
Wasiyar Imam Hussein.
Wasiyan al-Imam al-Husaini alaihi salam. Mun kai gaban da al-Imam al-Husaini yake gaya mana cewa wa annal jannata wan nar haq. Wuta da aljanna dukansu menene? Gaskiya ne. Don haka ba Husaini yana ƙoƙari ya yi aikin da zai kusanta shi ga aljanna, yana ƙoƙarin ya yi aikin da zai guje ma wuta. Na'am. Sai ci gaba da cewa wa anna sa'ata atiyatan la raiba fiha. Tashin alkiyama da ake magana ba wasa ba ne, ba wargi ba ne, abu ne wanda zai zo. Don haka me ya kamata mu yi? Mu shantake mu ki shirya mata ko? Me za mu yi? Mu shirya ma wannan lokacin da za ta zo ko? Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Kuma Allah maɗaukakin sarki zai tayar da waɗanda suke cikin kaburbura, zai tashe su domin yi masu hisabi. To daga nan sai al-Imam al-Husaini alaihi salam, bayan ƙara tabbatar da waɗannan abubuwa da suke ginshiƙai ne a cikin musulunci, da kuma bushara da abubuwa da addinin musulunci ko manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya zo mana da shi, sai ya fara faɗin hadafin nasa. Yake cewa wa inni lam akhruj ashiran. Ya ce ku sani cewa ya ɗan uwana, tunda yana rubuta ma ɗan uwansa ne ko, amma har da mu da za mu zo. Wataƙila ma abin da ya sa al-Imam al-Husaini ya amfani da rubutu, saboda rubutu abin da aka rubuta yana wanzuwa, ya fi wanzuwa fiye da abin da aka faɗi da baki ko, tunda a baya ƙila ba abu da za ta ɗauki wannan maganan ta kiyaye shi ko.
So abin da aka fi kiyayewa, abin da ya fi kiyaye ilimi shine mene? Rubutu. Hatta manzo Allah ya ce mana mu kiyaye ilimi da me? Da rubutu, ko ta hanyar rubuta wannan ilimi ɗin. To ƙila yana ɗaya daga cikin hikiman da ya sa al-Imamu Ali, al-Imamu Hussein alaihi salam ya zamto ya rubuta wannan ɗin ne a rubuce, ba ya faɗa masa da baki ba. Sai yake cewa inni lam akhruj ashiran wala batiran. Ya ce ban fito ba sabida alfahari ko girman kai. Bai fita ba sabida me? Alfahari. Bai fita ba sabida me? Girman kai. Ya kamata wanda yake jingina kansa da al-Imam Hussein alaihi salam ya zama yana alfahari? Ya kamata ko? Ya zama mai alfahari a cikin abubuwan da zai yi? Ko ya zama mai girman kai? Duka yana gaya mana mu yi haka ne ko mu guji haka? Mu guji haka. Ba Husaini zai mene? Zai guji yin alfahari, zai guji yin abin da ya shafi girman kai. Ya ce wala mufsidan wala zaliman. Ban kuma fita sabida barna ba. Mun san barna? Akwai barna. A muƙabilin barna menene? Gyara. Lokaci sai in an yi barna ne za a ce me? Akwai gyara ko? Lokacin da abu yake gyare ba barna kenan ko? Haka ne? To akwai gyara akwai barna. Sai ce shi bai fita ba saboda barna, ba dan barna ne yake son yayi ba, ba kuma zalunci ba, wala zaliman, ba kuma zalunci yake so yayi ba, ya kwaci hakkin da ba nashi ba. Hakkin da ba naka ba idan ka ansa, menene wannan? Haramun ne a karan farko, kuma ka yi me? Zalunci. Za a kira ka da cewa menene? Azzalimi. Ma'ana ba Husaini bai kamata ya zamo mai barna ba, ya kamata ya zamo mai gyara ne ko? Yana ƙara gaya mana yadda ya kamata ne ko a cikin mu ma mu kasance haka ko? Mu zama maɓarnata ko? Yawwa, mu zama maɓarnata. Ai to, yawwa to, na ji an ce eh. Kada mu zamo maɓarnata, kada mu zamo azzalumai masu ƙwace hakki, masu ƙoƙarin kaiwa ga hakkin da ba namu ba ko? Wala mufsidan wala zaliman. Yake cewa innama, da daidai abin da ya fito da ni shine kharajtu li talabil islah. Na fito ne domin kawo gyara, domin yunƙurin kawo gyara. Mun faɗi cewa ba ya fito don ɓarna ba ko? Don haka a muƙabilin ɓarna menene? Gyara. Sai ce na fito ne domin yunƙurin kawo gyara. A cikin mene? Ya ce ya yi yunƙurin ya kawo gyara ne fi ummati jaddi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin al'umman kakansa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wato bi ma'ana barna ya zo kenan ko? Bayan rasuwan manzon Allah, bayan shahadan manzon Allah, idan ba a yi barna ba za a yi gyara? Ha? Mutum misali, akwai mai keke cikin ku? Akwai mai keke cikin mu? Yawwa, akan kai gyaran keke? Ko mutum yana gyara keken shi da kanshi ko? Amma me yake gabatan gyarawan? Barna ko? Sai ta lalace za a gyara ko? In abu bai lalace ba, ba za a gyara shi ba ko? Yana gyara me kuma za a gyara? Ba abin da za a gyara ko? Sai idan abu ya lalace sannan ake gyara. Wato yana ishara da cewa al'umman manzon Allah fa ta samu matsala. Akwai barna da ya shigo, akwai abubuwa da ya shigo wanda yake son ya yi gyara. Shine yake cewa a cikin al'ummansa kawo gyara a cikin al'umman kakansa wa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abu na farko kenan da yake so ya yi ko? Abu na biyu ya ce uridu an amura bil ma'rufi, ina son in yi umarni da kyakkyawa, wa anha anil munkar, in yi hani ga mummuna. Ya yi umarni da kyakkyawa, ya yi hani da abin da yake mummuna. Wataƙila a lokacin an daina irin wannan abin. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna abubuwa ne muhimmai a cikin addinin musulunci ko? Wanda musulunci ya ba shi a muhimmanci sosai, wanda kuma an bari, wanda za mu zo mu yi bayani mai ɗan faɗi akan wannan nan gaba, amma yanzu mu takaitu da wannan. Sai yake cewa wa asiru bi sirati jaddi wa sirati abi Ali bin Abi Talib alaihi salam, kuma in yi abu ko in tafiyar da rayuwana ko kuma in yi rayuwa irin wanda Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi kanshi manzon Allah ai gyara ya kawo ko? Muslihi ne ko? Yana ƙoƙarin kawo, duk annabawa muslihai ne, suna ƙoƙarin su kawo gyara ne a cikin al'ummansu. Wani abu da ya lalace, wani abu da suke gani ba daidai ba, kamar yadda manzon Allah ya zo ya same su suna abubuwa na jahiliya, ya yi ƙoƙarin ya gyara masu, sai ya zamto a ƙarshe ya ci nasarar yin wannan. Amma daga baya kuma aka zo aka canja wannan. Shine al-Imam Hussein alaihi salam, ko kuma mu ce babansa kafin shi al-Imam Ali alaihi salam, ya yi yunƙurin ya gyara wannan, shi ma daga ƙarshe aka kashe shi. Tsawon lokacin da ya samu khalifanci na zahiri bai yi tsawo ba, sai ya zamto wannan gyara ɗin ya tsaya. Muawiya da ya zo shi ma kuma sai ya ɗora akan wannan abubuwan da suke yi su Umayyawa ɗin, wanda ya ƙara dagula abu, ya ƙara lalacewa. Lokacin da ɗansa Yazid ya zo kuma sai ya zamto abin shi kuma ya kai matuƙa a wurin lalacewa. Wannan yasa al-Imam Hussein alaihi salam ya ce ya zo ne domin ya yi mene? Ya yi gyara na wannan ɓannan da aka yi. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da za mu faɗi wanda ya shafi wasu daga cikin hadafofi da ya sa al-Imam Hussein alaihi salam ya ƙi miƙa wuya, ya ƙi yin mubaya'a ga Yazidu ɗan Muawiya, kuma ya tsaya gaba gare shi akan wannan. A nan za mu takaita akan abin da ya shafi wannan hadafi ɗin a zaman yau, wanda za mu komo gare ku domin mu ji a gaya mana abin da aka ji. Tambayan da za mu yi shine, wane ne zai gaya mana hadafofin da al-Imam Hussein alaihi salam ya ambata a cikin wannan wasiyan nasa? To, a ba Mustapha ya gaya.
Hadafin shi ɓarnan da Yazid yake yana zaluntar mutane, ya gyara shi.
Na'am, hadafin farko kenan. Na biyu?
Sannan kuma misali zaluncin da yake yi, yana kakkashe mutane, shi ya gyara shi.
Na'am. To, akwai kuma wani?
Umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani.
Yawwa, lokacin muka ce an bar yin umarni da kyakkyawa, idan mai ƙarfi yana da ƙarfi zai danna mare ƙarfi ko? Ba umarni da kyakkyawa, ba hani ga mummuna, wanda ya zama al'ummar musulmi ta zama wata irin al'umma da lalacewa ya kai inda ya kai, wanda wannan Imam Hussein alaihi salam ya ga cewa lallai dole ne ya zama an kawo gyara a cikin wannan, wanda kuma a bisa wannan ne ya yi shahada a ƙarshe a Karbala. To, zai zama mun dasa aya a nan sakamakon lokaci da ya mana halinsa, sai a wani shiri din insha Allah sai ya zamo mun ɗora zama ɗin. Masu kallon mu masu girma, zai zama mun dasa aya nan sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Da yardan Allah a shiri na gaba za mu kasance tare da ku domin ɗorawa akan abin da ya shafi wannan zama ɗin na juyayi na kisan al-Imam Hussein alaihi salam. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya sanya mu a cikin Husainawa na gaskiya domin kyautatuwar rayuwarmu a wannan duniyan da ranar gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.